Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Jalila. Babi na 19. To ai sai ki tashi na baki labari da zafi-zafin shi kafin ya huce. Da sauri ta tashi ta zauna ta ce, "Me ya faru?" Kallonta ta ce, "Kin ma yi sallah?" Daga kai ta ga ƙarfe 3 da minti 20. Ai da sauri ta sauka daga gadon ta shige ban ɗaki, bata ɗauki good 5 minutes ba ta fito ta yi haramar yin sallah. Ko da ta idar bata tashi akan praying mat ɗin ba har sai da ta gabatar da sallar la'asar bayan ta yi evening azkar ɗinta. Duk da labarin da aka ce za a bata tana so ta ji, ɗakin Umma ta je don yi mata sannu da dawowa. Ta tarar da ita tana sallah. Wuri ta sama ta yi zamanta har sai da ta idar da duk abin da take yi. Ta ce, "Jalila." Ta ce, "Na'am Umma." "Sannu da dawowa." Ta ce, "Yauwa, ya gida?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Umma." Ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" Ta ce, "Ina ci indomi." Ta ce, "To madalla." Daga nan ta tashi ta wuce wurin Intisar da ke backyard tana wanke hijabinta. A kan dutse ta zauna ta ce, "Intisar, gani." Intisar ta ce, "Yauwa, dama yanzu nake ci a raina kin ƙi zuwa ki sha labari." Ta ce, "Ai gani na zo." Ta ce, "To kunnen ki na?" Murmushi ta ce, "Kunne na biyu." Ta ce, "To ƙara ɗaya ki sha labari." Ta ce, "Na ƙara." Sai da ta gyara murya ta ce, "Wato ina faɗa miki, bayan mun je gidan ƙanwar Umma sai muka je gidan Gwaggo Habi. Ai kin san ta ma, ƙanwar Abba." Jalila ta ce, "I, na san ta mana. Ba maman Marfu'a ba?" Ta ce, "Eh, ita. Ai ko ina faɗa miki dai da muka je take tambayar Umma wai dama ɗan Alhaji zai ƙara aure ne. Umma dai ta ce mata ita ma haka ta ji, amma bata san ko ya tabbata gaskiya ba." Wani irin muguwar faɗuwa gaban ta yi da ya hana ta ɓoye damuwarta. Ta ce, "Aure fa kika ce zai ƙara?" Ta ce, "I wallahi. Ni ma hakan shine duk na ƙosa na dawo na faɗa miki." Takaici ya sa hawaye suka tarin mata a ido. Ta san baya son ta. Amma how want you at least give some times. Idanuwan ta rufewa suka yi, ta tashi ta bar wurin tana tafiya, Intisar na kiranta amma ko waige. Bedroom ɗinsu ta shige har da rufewa ta sha kukanta maishi har sai da ta yi bacci a haka. Sai magarib da Intisar ta zo tana knocking sannan ta farka da matsanancin ciwon kai. Da ƙyar ta iya tashi ta buɗe ƙofar sannan ta koma ta kwanta. Intisar ta ce, "Lafiya dai?" Girgiza mata kai ta yi alamar eh, ta ci gaba da kwanciyarta. Intisar ta je ta yi alwala ta yi sallar ta, amma Jalila na kwance har aka yi isha'i. Idanuwanta har nauyi suke mata. Bayan Intisar ta idar da sallolinta ta tashi ta fita zuwa ɗakin Umma. Daga ciwon kai zazzaɓi kuma ya rufe ta, sai urmususu take yi a ɗaki. Ita ɗaya tana ta jiran shigowar Intisar amma shiru. Wani irin weakness ya saukar mata da har ba ta so ta yi motsi mai ƙarfi. Yunƙurin aman da ya taso mata ya zo mata da ƙarfi, da gudu ta tashi ta shiga bathroom ta fara kwarara shi. Sai ga Intisar ta zo kiranta ta ci abinci. Da sauri ta ƙarasa tana mata sannu, sannan ta juya ta je ta kira Umma da faɗin, "Subhanallahi, me ya faru?" Umma ta ƙarasa ta rirriƙe ta tana mata sannu, da kanta ta ɗiba ruwa ta zuba mata a baki tana faɗin, "Kuskure bakin." Ta kuskure ta zubar. Umma ta ce, "Ya gama fitar?" Ta girgiza mata kai alamar i. Hawaye ta kwarara daga idanuwanta. Dama ba kya jin daɗi ne, duk lokacin da bata da lafiya tana da raki kuma sosai. Umma ta riƙe ta ta wuce da ita bedroom ɗinta. Ta kwantar da ita akan gado sai rawar sanyi take yi. Bargo ta ja ta rufe ta da shi tana ta mata sannu. Ciwon ƙaruwa yake yi da duk wani fitar numfashinta. Duk yadda ta so ta ga ta ɓoye kukanta kasawa ta. Tun tana yi a hankali har sai da sautin kukanta ya fara fita. A hankali tana faɗin, "Mommy, mommy." Umma ta matsa kusa da ita ta ɗan ja bargon ta ce, "Jikin har yanzu, Jalila?" Nan ma girgiza mata kai tai. Umma ta zauna sai lallashinta take yi, ta ɗaura kanta bisa cinyarta. Dama ita the more ana lallashinta the more she break into tears. Abu fa sai ci gaba yake yi. Ta dafa kanta tana ta faɗin, "Umma, kaina, zan mutu." Intisar kasa sukuni ta ta je ta kirawo mata Abba. A nan da nan ya ce su tashi a wuce asibiti. Bai kamata su zauna a gida ba haka. Haka nan suka shirya suka tafi dukansu. Abba kaɗai aka bari a gidan saboda Izuddini ya kai su. Bayan sun samu ganin likita ya mata 'yan gwaje-gwaje aka yi admitting ɗinta. Amma kafin nan sai da ya so ganin mijinta. Umma ta yi representing ɗinsa. Suka gana da likitan suka yi wasu maganganu masu muhimmanci. Ranar Intisar ta kwana da ita asibiti, ita kuma Umma ta koma gida. Shi ko Abdulhakam tun da ya isa Kedi yake ta kiran lambar Jalila amma ba ta picking. Lokacin da ya je yi musu sallama Umma ta ce mishi tana bacci. Kuma bai isa ya tashe ta ba. Har riƙonta ya amma ta ce ba zai ganta ba. Yadda ta yi fushi da shi ba shi da niyyar zuwa Kano next weekend saboda irin abubuwan da take mishi. Har ji ya yi dama ya sani bai kai Ta can ba. Ya gayyaci Intisar ta koma gidansu ta dinga taya ta kwana, ko ya ɗauko Marfu'a ko wata a dangi. Umma har mantawa ta yi da shi bare ta kira ta faɗa mishi halin da matarsa take ciki. Kwana 3 suka yi a asibitin, kullum Umma tana can tare da su, Intisar kuma ke kwana da su. 'Yan dubiya kullum suna hanya har aka yi sallama, tun Abdulhakam na kiran waya har ya gaji ya daina. Ita ma Intisar wayarta a kashe, kuma ya san idan ya kira Umma ba zai sha da daɗi ba. Haka nan ya yi deciding ya kira yayarsa Safiya ta je ta roƙar mishi Umma ta daina fushi da shi. In dai sake auren da zai yi ne ba ta so, to ya fasa. Nan ne take shaida mishi rashin lafiyar Jalila. Gashi har an sallame ta daga asibiti yau kwana 2. Bai yi niyyar sake zuwa Kano da next weekend ba, amma ya zama mishi dole. Friday ɗin ma abin da ya sa ba zai je ba, ana auren Sha'aban kuma su ne manyan abokai. Ranar Asabar ma hidindimu suka yi masa yawa. Har yamma bai samu damar tafiya ba, sai da suka gama abubuwan da za su yi sannan ya ɗauki hanya. Ita kuwa Jalila kamar jinjira haka ta koma, don motsi kaɗan sai ta ce Umma, ko da kuwa babu abin da take so. Ita kuwa Umma ta yi ta biye mata. Intisar ko da yaushe tana side ɗinta, abokiyar hira ba lafiya. Ranar wajen ƙarfe 5 Allah ya yi wa baban Tarauni isa gidansa Abdulhakam domin fuskantar iyayensa da maganar da ya je mishi da ita. Kuma yana da yaƙinin dole sai sun yarda an yi yadda yake so, saboda yadda Abba ke yi masa biyayya a matsayinsa na makwafin mahaifinsu. Sai da ya kira Abba ya shaida mishi zuwansa, saboda haka ba zai fita zuwa wurin business ɗinsa ba. Sannan ya shaida masa da shi da Zainabu yake so ya gani, tafiyar ba tashi bace shi ɗaya. A falon Abba suka haɗu su ukun, baban Tarauni, Abba da Umma. Gaisawa suka yi sannan suka yi hirar yaushe gamo. Ita Umma duk ta ƙosa ya sallame ta ta tafi wurin ɗiyarta mara lafiya. Ta san tana can tana kiran sunanta. Ko Momi Umma ta hana a kira a faɗa mata. A cewarta za su kula da ita. Baban Tarauni ya fara magana. Tafiya na yi Lahadi miƙaƙƙiya tun daga gidana zuwa gidanku, saboda in isar muku da muhimmin saƙon. Dukansu suka kasa kunnuwa suna jin sa. Ya ci gaba. Wannan saƙo kuwa shine ɗana na wurinka ɗan Alhaji Abdulhakamu yana so ya ƙara aure. Da na so na kira ku ku zo ne sai a yi maganar, amma na ga kamar idan na zo da kaina za ku fi ɗaukar saƙon da muhimmanci. Wani abu Umma ta ji ya tsaya mata a wuya. Shi ko Abba kallonsa yake yi ko ƙiftawa babu. Baban Tarauni ya ce ba ku ce komai ba. Umma za ta yi magana Abba ya dakatar da ita ya ce shi Abdulhakam ɗin ne ya ce yana son ya ƙara aure. Baban Tarauni ya ce ina ce abin da kuka ji na faɗa kenan. Umma ta ce munafiki, ai shi yasa ya ƙi zuwa hutun ƙarshen mako. Abba na ɗaga wayar sai nemi lambar sai ya kira. Ya ɗauka ya fara ‘'yan gaishe-gaishe. Abba ya katse shi, kana ina? Ya ce na je gaishe da Hajiyar su Munawwar ne. Abba ya ce na baka minti 20 ka shigo gida. Ya yanke wayar bai jira ta cewarsa ba. Gefen baban Tarauni ya zauna, sai da ɗakin ya tsit na kusan 20 seconds sannan Abba ya ce, ka ce kana son ƙara aure ko? Kasa magana ya Abba ya sake cewa ka yi shiru. Shiru ya sake yi bai ce komai ba. Cikin faɗa Umma ta ce ba da kai ake magana ba. Cikin ina ya ce i i. Abba ya ce ka bani ƙwaƙƙwaran dalili guda uku da kake so ka ƙara aure. Idan kuma baka da su to baka da dalili. Baban Tarauni ya saurin taron numfashin shi ya ce saboda Allah ne ya halasta mishi, ko za ka haramta abin da Allah ya halasta ne? Girgiza masa kai ya ce yaya baƙo ai da ka bar shi ya yi magana, don wannan rashin hankali ne tsagwaron shi. Ya ce to a matsayina na wanda ya isa ya faɗa a ji na goya masa baya ya ƙara wannan auren. Aka ma yi auren mace biyu a rana ɗaya bare bayan wata sama da 5. To ka faɗa musu da kanka wannan mata taka taimakon ta kai. Umma ta ce ban gane ba. Abba ya ce ai dama ba abin da ba zai ce ba. Dole aka mishi kome. Baban Tarauni ya ce to ita dai wannan yarinya rufa mata asiri yayi aure ta. Idan kuma kun ƙaryata ni ku kira ta ku tambaye ta. Wannan yarinya kuma da yake so ya aura ita ce wacce suka jima suna son junansu. Gaba ɗaya Abba ya karaya da al'amarinsa. Ya ce yanzu me kake so ai? Ya ce so nake ku yarje masa ya ƙara aure. Abba ya ce to ya je ya yi, Allah ya bada sa'a. Shikenan. Ya ce tabbas ita uwar tashi fa. Umma ta ce ai ɗa naku ne, ni ba da ta cewa kuma. Ko minti 2 bata ƙara ba ta tashi ta fita ta bar su saboda duba Jalila. Abin da take tunani shi ta je ta tarar. Jalilan na ta kuka tana kiran sunanta. Cike da damuwa ta ƙarasa ta zauna a gefen gadon ta janyo jikinta tana share mata hawaye ta ce, jikin har yanzu? Girgiza kai ta hawaye na sake ambalowa daga idanuwanta. Umma ta ce to me kike so? Gashi kin ƙi cin abinci. Jalila ta ce fresh ko milk nake so. Umma ta dubi Intisar da ke gefe ta yi tsumi ta ce je ki kira min Iz. A hanyar fita ɗakin suka ci karo da Abdul, ya matsa mata ta fita sannan suka gaisa ta yi wucewarta. Da fargaba ya shiga ciki da sallama ya zauna Dukansu babu wacce ta kalle shi bare ta yi mishi magana. A hankali ya ce, "Am Jalila, ya jikin?" Bai zama lallai ya ji ba, don motsi kawai ta yi da bakinta. Shiru ya biyo baya, sai ga Intisar da Is sun shigo. Sai da ya gaishe da Abdul sannan ya ce, "Umma, gani, wannan yarinyar ta ce kina kira na." Ta ce, "Eh, dama ka san Jalila ba ta iya cin abinci sosai, shine ta ce fresh nono take so. Na ce to ka zo ka siyo mata." Cike da tausayi ya kalli Jalila da ke kwance kan cinyar Umma ya ce, "Sannu sisto." Gyaɗa mishi kai kawai ta yi. Umma ta ce, "Buɗe durowan can ka ɗauko min purse ɗina." Abdul ya tara numfashinta, "Umma, to bari na siyo mata mana." Galla masa harara ta Iz ya miƙa mata purse ɗin, ta zari 1000 ta bashi. Ta ce, "Sai ka siyo mata da fruit, na ga tana ci. Ka tabbata ka samo da kankana." Amsa ya ce mata to, ya fice. Ita ma Intisar ta fita. Abdul ya dubi Umma ya ce, "Umma." A zafafa ta kalle shi ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, idan baki son auren nan wallahi zan fasa." Muguwar faɗi gaban Jalila ya cikin faɗa Umma ta ce, "Rufe min baki, idan ka sake min magana akan wani batu game da auren ka sai na ci maka mutunci wallahi. Tukunna ma me kake min a ɗaki?" Ya ce, "Na zo gaishe ki ne sai na duba ta." Ta ce, "Ita wa?" Ta nake ka gaishe ni ne kuma ka ganta, to tashi ka fita. Daga idan ka ga dama kar ka sake zuwa. Ba da gaisuwarka nake rayuwa ba, ita kuma dubiyarka ba zai sa ta ki warkewa ba. Har a yau ne ka san bata da lafiya. Idanuwansa suka kaɗa suka yi ja sosai. Ya ce, "Umma, don Allah ki yi haƙuri." Cikin tsawa ta ce, "Tashi ka fitar min daga ɗaki." Kamar zai yi kuka haka nan ya fita. Amma ya rasa mai zai ce. Da ya shiga motarsa sai da ya kuka sannan ya ja motar ya bar gidan. Yana driving idanuwansa na ɗagar da ƙwalla har ya isa gidansu na Kano. Kasa fita ya daga motar bayan ya yi fakin, sai da ya sha kukansa. Bayan fitarsa Jalila ta ɗan ɗago kanta ta kalli Umma, sannan ta sake mayar da shi cinyarta. Ta ce, "Umma, me yasa kika kore shi?" Umma ta ce, "Daɗi miji ko?" Kunya Jalila ta je ta ce, "A'a Umma, ki daina fushi da shi mana, ki bar shi ya ƙara auren shi, ai ita yake so." Umma ta ce, "Wani irin zancen banza ne haka? Abin da ke ma sa kika faɗa kenan, haka yake cewa yayan uban shi da ya gayyato zuwa nema mishi auren." Ta ce, "Ai da gaske ne, ni taimako na yayi, ita kuma ita yana son ta ne." Sababbin hawaye ne suka fara zarya daga idanuwanta har sai da tausayinta ya cika Umma. Ta ce, "Wannan wani irin taimako ne da ko da yaushe yake ikirarin yayin?" Bata ɓoye mata komai ba tun daga ranar da suka haɗu da yadda ta ɗauke shi sa abokin shawararta da kuma labarin da yake bata akan Rahima da labarin Khalifa da yadda suka rabu da yadda iyayenta suka yi treating ɗinta da maganar auren da za a yi mata da kuma aurenta da mijinta da ya bayyana mata shine bata ɓoye mata ba. Numfasa Umma ta ce, "Amma auren taimako ba hauka ba ne. Ai ba dole aka yi masa ba." Baki Jalila ta yi ta bata saboda yadda Umman ta ɗau zafi. Washe gari da safe a around 8 a.m. bayan ta yi breakfast da fruit kuma ta yi wanka ta shirya cikin material riga da skirt, ko body lotion ta kasa shafawa. Ta haye gado saboda jikinta ba ƙarfi, amma tana jin sauƙi sosai. Da sallamarsa ya shiga falon Umma. Ya ci sa'a ta amsa mishi. Kusa da ita ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta. Rai dai ba a sake ba ta amsa mishi. Sannan ya miƙe ya nufi hanyar bedroom ɗinta. Ta yi gaggawar dakatar da shi ta ce, "Ina zuwa kuma, malam?" Shafa kansa ya ce, "Umma, zan duba ta ne." Ta ce, "Ka san yarinya ta bata da lafiya, ba za ka shiga ka barbaɗa wa rauninta London ba." Ya ce, "Umma, duba ta kawai zan yi." Kawar da kanta tai tana faɗin, "Kuma ka yi sauri." Da sauri ya wuce ya shige bedroom ɗin. Sai da ya tsaya daga ƙofar ya kare mata kallo, ta rame sosai kuma ta yi fari. Duk ƙasusuwa sun fito mata a ƙirji, amma ta ƙara kyau da fresh. A hankali ya taka zuwa gaban gadon ya yi kneeling ta side ɗin da take. Rintsa idanuwanta ta yi, riƙo hannunta yana caressing. Ya kira sunanta, "Amira." Ita ma ta ce, "Amir." Rungume ta yana jin zafin rabuwa da ita. Baya jin daɗi da bata kusa da shi. Ita kan hawaye ta fara yi mara dalili. A hankali ya dinga share mata hawayen. Shi ma ji yake tamkar ya taya ta. Ya ce, "Kin ji sauƙi?" Ta girgiza masa kai alamar eh, sannan ta ce, "Amir, kana cin abinci?" Murmushi yana shafa wuyanta ya ce, "Eh." Ta ce, "Are you, I mean, are you okay?" Ya ce, "No." Da damuwa a voice ɗinta ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Ina missing ɗinki sosai." Yayi ajiyar zuciya. "Everyday idan na juya na ga babu ke a kusa da ni sai in ji wani ba daɗi." Murmushi ta ce, "To ya kenan idan na mutu?" Da sauri ya sa hannun shi ya rufe mata baki ya ce, "Ki daina faɗin haka. Do you want to break my heart? Idan kika mutu ya kike so na yi?" Ta ce, "Ba komai, ba sai ka ƙara aure ba." Wani iri ya ji ya ce, "Manta da wannan matata, wani irin ciwo aka ce miki kina fama da shi a hospital ɗin?" Ta ce, "Da zazzaɓi dai, amma ka tambayi Umma." Rufe idonta ta yi ya ce, "Ai Umma ta daina so na, ke take so." Yar ƙaramar dariya ta ce, "Not all day, she loves you." Daidai na Umma ta shigo ɗakin, bata ko kalle shi da kyau ba ta ce, "Tashi ka zo ka wuce, ai ka san bata da lafiya." Ya ce, "Amma Umma."
Kamin ya ƙarasa maganarsa ta katse shi. "Na ce dai ka zo ka fita." A jiki ba ƙwari ya tashi ya fita yana tausaya wa matar shi. Daga nan yana fita ya kira Mustapha ya sanar masa da zuwan shi. Bayan ya isa aka yi masa masauki a falon baƙi har da breakfast. Suka gaisa da Mustapha, sannan ya ce, "Ina Ilham diye fa?" Ya ce, "Kana so ka gayyato ta hana musu kuni kenan." Ya ce, "Ta taya mu hira dai." Ya ce, "To sai dai idan a baka ita ka kai ta wurin Jalila." Murmushin saƙon ɗaya ya ce, "Tana can gida ma ba ta jin daɗi." Mustapha ya ce, "A'a, subhanallahi, me ke damunta?" To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.